Da fatan ka yi min zane na.
Ina na go hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha, ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba, ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka kaɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layin, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mata aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan basa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an ɓata.
Amir, ka dawo?
Allah na dawo. Ya zaman kadaici?
Zaman kadaici gashi har na saba da shi, Amir. Da ka saba mun koyaushe muna gida tare da kai muna zaune, amma yanzu wani abu ya ɗauke maka hankali gaba ɗaya, zaman gidan ma baka son yi.
Allah sarki. Wani ɗan dalili ne ya sa ni bana zuwa koyaushe, amma insha Allah komai ya kusa ya tafi daidai da daidai.
To Allah ya kawo mana alheri.
Amin amin mama na.
Amir kenan.
Amir, kusan kwana 4 kenan ina ta ƙoƙarin in samu mu zauna da kai, amma commitment sun hana. Wallahi sai dai shanin sai a hankali.
Hajiya ta mun bayanin komai. To na ga abubuwa sun ma yawa kuma baka samu lokaci ba ne shi isa.
Gaskiya ne. Wato magana ce akan ci gaba da karatunka. Ina ga lokaci yayi da ya kamata ka ɗora, ko ba haka ba? Eh.
A daman baba kai nake jira dama, kuma dama ina da tabbacin cewa in ka samu lokaci za ka mun magana.
Gaskiya ne. To hakika akwai baki ce komai ba, Hajiya.
To Alhaji, ni me zan ce? Tattaunawa ce take min daɗin saurare tunda tsakanin ɗa da uba ne.
Gaskiya ne. To Amir, sai ka shirya domin ina ga this time around ba a ƙasar nan za ka yi karatu ba.
Ƙasar kuma baba?
Hakika.
Na sa ran za ka je ko dai South Africa ko kuma UK, insha Allah.
Ya na ga ka canza, yanayinka ya canza, ko baka yi murna da magana ba ne?
A ba wai ban yi murna ba ne, kawai dai abin ne ya zo min wani iri. Ni da so ne in fara digiri na na farko a ƙasar mu Najeriya.
Bisa gare ko? Kai banda shashasha ne kai, jama'a kowa na ta hankoro isamu damar da zai je karatun na ƙasar waje, kai ka samu dama kana gaya mutane zaka zauna ka karatu a Najeriya. Me zaka yi gwamnati karatun zaka yi a Najeriya? Yaya za ka yi karatun a Najeriya da irin wannan matsaloli ne yau daban na gobe daban?
To shikenan baba, ni dai to amma dai ni kwata-kwata a ra'ayina ba na so in ga na yi nisa da kai da Hajiya ne, kuma sai to akwai kuma wannan yarinyar Amira, kwata-kwata ba na so in ga ita ma na yi nisa da ita.
Kai, Amir, zo, dama ina son ganin ka. Wato na fahimci ban taɓa baka wani umarni ko kuma in nuna maka ga abin da nake so ka yi ba amma ka ƙi. Kusan duk irin yadda nake son ka ko kuma na nuna maka ga abin da nake son yi, kana bin umarnina daidai gwargwado. To amma sai na fahimci umarnin da na baka dangane da maganar karatu a ƙasar waje kamar bai maka daɗi ba. Ba kuma wani abu ya jawo haka ba, bisa ga binciken da na yi na san bai wuce ɗan abin da ke tsakaninka da ita wannan yarinya Amira ba. Hakika kuna ƙaunar junanku. To ni na fahimci haka, na kuma san me hakan yake nufi. Saboda haka na janye magana zuwa karatunka ƙasar waje.
To na gode.
Gaskiya ni ma na goyi bayan haka. Saboda ko da ya tafi ya bar ƙasar nan, to da tunanin shi da wata nutsuwar shi gaba ɗaya suna nan Najeriya. Amma zaman shi a nan, gara ya zauna a kusa da mu ya yi karatun shi a nan yadda yake so ɗin. In ya je can ma ba karatun za a samu yadda ake so ba.
Gaskiya ne.
Na gode, Abba.
Gaskiya ne. To amma duk da haka Amir, ba zan bar ka kai karatu a nan cikin wannan jiha kusa da mu ba. Dole sai ka yi nesa da mu. Ina ganin Za ka kaɗa ka dan kamar ko da irin jihohin nan ne na kudu, ko Legas haka, ko Ibadan, ko dai wasu jihohi dai daga can haka dai, at least ka dai ɗan je daga nesa da mu. Ina ga karatun zai fi daɗi a haka, saboda ba dan kuma kai ma za ka iya ƙara fahimtar rayuwa. Amma a ce duk kullum mutum yana gida, ka taso ka gama komai a gidan nan, sai ka ga mutum ba abin da ya fahimta.
To hakan ma daidai ne. Zan so a ce na je Legas ɗin saboda na ɗan san waƴansu wurare a gun, kaga in zan yi karatun ma a can ba zan sha wani wahala sosai ba.
To whatever, duk dai yadda aka yi ɗin, amma dai sai mu kasa kunne a ƙasa, sai mu ci gaba da neman kuma ita maganar makarantar duk inda ya samu, ko Lagos ko Ibadan, to duk abubuwan da aka yi akwai tsarin da za a yi insha Allah. Allah ya sa mu dace. To duk dai yadda aka yi dai, kuma ka dai zauna cikin shiri ne, kuma duk sanda abin ya ta kankama to zan sanar da kai. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Kin ga wanda nake gaya miki, mutumin banji banji banji.
Amira, na fi so ki saki fuskarki saboda ki samu murmushi a fuskarki, saboda akwai abin da nake so in gaya miki. Albishirinki. Na fasa zuwa Turai karatu. Da gaske nake magana.
Fitarka a rayuwata shine abu mafi girma da nake buƙata a rayuwata a yanzu.
Shiga cikin rayuwar ki kuma ina ganin shine yafi min muhimmanci, yafi miki muhimmanci, shine kuma ganewarki, shine farin cikin ki.
Ganewa? Ba yanzu kaɗai ba Zayyat, na fi son ka nisanta kanka da ni. Ka yi nisan da tsakanin birnin Sin da Madina. Dan ni baka ga ban dace da kalar rayuwarka ba?
Amira kenan. Ai in dai akan ki ne, ni mara ganewa ne. Ki sani, ni ɗalibi ne a makarantar ganewarki. Babu abin da nake so a zuciyata kawai illa in ga cewa na mallake ki mallakar soyayya.
Saboda kai baka ganewa?
Ba zan gane ba, Amira.
To bari ka ji in gaya maka. Ko a makarantar mahaukata duk ɗalibin da ya kasance baya ganewa babu lusari irin shi.
Amira kenan.
Ina buƙatar ka fita daga rayuwata kamar yadda nake da 'yanci. Idan kuma ba haka ba za ka sani.
Amira kenan. Shi wanda kike ta damuwa da shi, ko kuma in ce wanda kike ta miƙa akalar soyayyar takin, ya yi banza da ke, ya yi fatali da ke, mahaifinsa ma ya tura shi can cikin kudu ya je ya yi karatu. Ke kina nan kina wahala. Bacin gani nan wanda duk duniya babu wanda ya isa ya taɓa ki. Babu inda zaki je ki ji daɗi, babu inda zaki samu duk wani jin daɗin rayuwa sama da gurina. Amira, ki kula ki gane me nake gaya miki a koda yaushe. Ni ne masoyinki na haƙiƙa. Ki bani aron soyayyarki, ki ga yadda zan canza miki rayuwa.
Da idanunka za ka ga ranar da zan auri wanda nake so, kuma da kunnuwanka za ka ga ranar da ake ɗaura mana aure, sai dai in idan baka raye.
Ba. To ki sani, wallahi duk duniya babu wanda za ki iya aure in dai ina raye ko kuma ki soyayya da shi. Ki aje wannan. Ga ki ma.
Bai kamata a ce da mutuncinki da kimarki a ce kina tagantali kina wata ridiya a kan titi. Ki zo rage miki hanya mana.
Ba ka yi kyau da shiga abin da ba a gayyace ka ba.
Wato ni kuma babu abin da na fi so duk duniya irin in ji murya Amira. Ba abin da yake yi min daɗi a cikin raina in ji ana magana Amira. Na fi samun sa'a idan na ji ana hira ko kuma mu'amala ko kuma wani abu da ya shafi Amira. Ni kuma haka Allah ya yi saboda Amira.
Idan ka fara kammala mallakar hankali, za ka gane abin da nake faɗa maka baƙar magana ce.
Amira kenan. Ko da mahaukaci za ki kira ni, ki sani ni na yadda. Tuntuna na tafi na zama majnun a soyayyarki. Ki tsaya mana rage miki hanya. Wai Amira, me yasa ba za ki bani dama ko da sau ɗaya ba ne a ce yau na yi wuni da ke cikin farin ciki? At least ko ɗan yaya a ce na zauna kin saurare ni.
Ba na son ka samu farin ciki, Zayyat, a ranka ko da musƙala zarratin ne.
Saboda me? Kamar wanda ya kashe miki kaka?
Idan kakata ka kashe mai sauƙi ne akan irin ɗacin da nake ji idan na ganka kana takurawa rayuwata. Ka ko san yadda ɗacin tsana take? Ka san ko yadda tsana take cin rai?
Ko ɗaya, ina son ki san cewar soyayya kaɗai ita nake so na baki. Ina so ki tabbatar da kanki cewa duk duniya baki da wanda yake son ki, ya damu da ke, yake bin lamarinki, yake saka ki a cikin rai kamar ni ba.
To duk abin da kake mun munin shi nake gani. Idan ma kana tunanin kana yi dan na ji daɗi ne, to ka sani Amir ne kaɗai kawai yake min yanda ko da tsayawa ne da shi nake jin daɗi a cikin raina.
Ki san bawon so fa ba hauka ba ne.
Lallai so ba hauka ba ne, shi yasa bai sa ni na so ka ba. Idan son ka ma shi ne, kai baka san ma akwai baiko a kaina ba ne ba? Ƙwarai da gaske, kuma baiko da Amir wanda baka so ɗin.
Shi ɗin banza ya yi kakan kaɗan ya zo neman aurenki, wai har a bashi. Shi ɗin wa, shi ɗin banza.
Me za ka yi?
Ni kwa na isa in yi komai, kuma ki sani zan yi komai domin in tabbatar wa da Amir cewa na fi ƙarfin ya zo ya so abin da nake so. Bari in gaya miki, Amira, idan duk duniya za su taru, ina so ki saka wannan a cikin ranki cewa babu wanda ya isa ya mallake ki mallakar aure idan ba ni ba. In ko ba ni ba, to ki sani kowa zai rasa ki, dan zan iya halaka kowa. Za ki gani ai, sai na kashe su gaba ɗaya.
Ta farfaɗo. Ki sauri ki kira likita ki ce ta farfaɗo. Sannu kin ji?
Sannu. Alhamdulillah. Ta farfaɗo, ba wani problem yanzu, kamar yadda na gaya muku. She's alright yanzu.
Ɗauki duk abu da ya dace ki ɗauka, sai ki submitting mana a office. Ina jiran ki. Sorry.
Magana kike so ki yi? Ki yi haƙuri. Za ki magana. Ki bari sai kin farfaɗo insha Allah. In Allah za ki magana. Kina son ki yi magana ne? Kina so ki yi magana? Sai a hankali ki bari in kika ɗan warware za ki yi magana. Sannu kin ji? Sannu kin ji? Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya.
Hajiya, bayanin da nake so muku na farko dai, ina so mu ɗora akan doron imani. Duk baki ɗayan waɗannan musulmai ne. So abin da nake so ku sa a zuciya, mu yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau duk da za ta zo wa musulmi.
Haka ne likita. Yi mana bayani. Tsawon kwana 3 kenan ta magana. Menene dalilin haka kenan?
Kuma da alamun jikin nata ya samu sauƙi. Kawai dai maganar ce bata zo ba.
To, Hajiya, wannan terms namu ne na likitoci. Amma zan ƙoƙari in breaking muku shi yadda za ku gane shi a Hausance. Abin da ke faruwa da wannan baiwa Allah tun da ta samu wannan accident ɗin, akwai jijiyoyi da halittar Ubangiji ne suke ɗauke da harshe. Da su ne masarrafa da yake fitar da iska akan harshen nan har ake samun wannan sautin maganar da kuke ji muna yi. To gaskiya fi sabilillahi nata ya taɓu. Shi sa kuka ji magana ta ba ta fita yanzu.
Likita, ban gane maganar nata ba za ta zo ba.
Likita, me kake son faɗa min ne?
To, bari in ƙara koma low level yadda zan muku bayani a Hausance. Misali, muna da hanɗa, hanka, ganda, su tantanin makwallato, wannan wanda muke yin sa a karance a Hausa. To wannan abubuwan da ke gani su ne abubuwa na sautin murya da yake fita na mutum, naki da nata da nawa. I hope.